Yaya Jamilu kike wa girki?
Sosai, dan uwana ne fa. Ko haramun ne da na yi wa Yaya Jamilu girki?
Anya Amal ba neman masifa da bala'i ne ya kawo ki garin nan ba?
Farida, wallahi bana jin daɗin abin da kike min. Yaya Jamilu fa ɗan uwana ne. Yanzu ya samu matsala, matarsa ba ta gida, dan me ba zan masa girki ba?
A'a, to ai na ga Yaya Jamilu yana zuwa gida ya ci abinci, kuma duk sadda ya zo baya zuwa ya tarar da babu abinci a cikin gidan nan.
Wanda zan masa na musamman ne, Farida. Ke, ni ba ban ɓoye miki ba. Idan na samu dama sai na raba Yaya Jamilu da wancan baturiyar.
Allah ya sauwaƙe miki da ya Amal.
Ke dai Allah ya sauwaƙe miki da baki gano matsalar da Yaya Jamilu yake ciki ba.
Amal, wace matsala yake ciki?
Ai har in dai Jidda za ta iya shan guba ta mutu, to wallahi wata rana shi ma sai ta saka mishi guba.
Ki ji tsoron Allah, Amal. Wallahi Anta Jidda ba za ta iya kashe Yaya Jamilu ba.
To ta yi yunƙurin kashe kanta ma, balantana wani Jamilu. Ke baki san ta daɗe tana faɗin ta fi son ya riga ta mutuwa ba ne?
Tabbas ta faɗa, amma ita cewa ta yi yau ya mutu, ita kuma ta bi shi gobe. Saboda kar ta riga shi tafiya, ya auri wata bayan idanunta.
Au haba, dama haka aka yi?
Jamilun Jidda, Jamilun Jidda.
To ki sa a ranki daga yanzu na ɗau alwashin raba Jidda da Jamilu, domin hakan jihadi ne.
Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun.
Ya haƙuri fa, mun zo ba mu sanar za mu zo ba. Ita kanta Fatima ban gaya mata zan zo ba.
A ai ba komai. Ni in baka sanar da ni cewa za ka zo ba. Ita dai Fatiman ita ce ya kamata a sanar da ita cewa za a zo, domin wajenta za a zo.
Eh, haka ne, haka ne, gaskiya ne malam.
To ina ganin sai dai mu yi haƙuri mu je masallaci mu zauna. Dan yanzu haka Fatima tana cikin falo tare da wani baƙo.
Baƙo kuma waye wannan haka?
A'a, Jamilu, bai kamata ka yi wannan tambayar ba. Mu bi da umarnin malam ya ce mu je masallaci mu.
A'a, ya kamata ka bar shi ita tambaya mana. Tsohon mijinta ne Nasir ya zo daga Kano.
Malam Dalla, ai min izini in shiga daga ciki.
Kai Jamilu, ya haka? A Jamilu, ai bai kamata ka shiga ba. Ko kai ne ka keɓance da ita ba za maka da mikiya ba, su buƙata kai ba ka shiga ba.
Dalla Alkasim, ba ruwanka da Allah. Malam, zan iya shiga?
Idan haka su cewa shigar taka ba za ta zo da matsala ba, to ba komai, ka iya shiga.
Babu wata matsala insha Allah.
Ai ya kamata a ce kin bani lokaci mun dan samu zauna mun tattauna.
To ai ni bai isa in kore ka ba.
A gaskiya na yi mamakin da na ga kin canja yau sosai wallahi.
Zama na yi wa kaina faɗa saboda ba kai kai min laifi ba. So bai dace a ce duk sanda ka zo ina ɗaure maka fuska ba.
Na ji daɗi sosai da na same ki a cikin natsuwa da farin ciki da walwala. Da gani kina cikin natsuwa sosai.
Yanzu da bismillah mu shiga ciki.
To shikenan.
Kaga series ɗin ya sauka a daidai lokacin da nake tsinewa data ta. A nan kake siyan data, siya mun.